أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 11 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake kawo mu a wannan babban masallacin wanda ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib. Allah ya haɗa mu ne domin gudanar da tafsir na watan Ramadan wanda muka saba gabatarwa a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja. Ina roƙon Allah ya sa alkhairi da albarka a cikin rayukanmu ga baki ɗaya, ya karɓi ibadodinmu a cikin wannan watan da sauran watanni na shekara da rayuwarmu ga baki ɗaya, sa'annan ya muna jagora a cikin karatunmu. To, kamar yadda dai muka saba, mukan fara ne da tambayoyi ko? Tambaya ta farko, mai wannan tambayar yana cewa ala gafarta malam, ina jin kana yawaita ambaton kalma ta Khawarij da Murji'a, ina so malam don Allah a ƙara mana bayani domin mu san me suke nufi. Alhamdulillah, babu shakka wannan tambayar tana daga cikin mafi girman tambayoyi, kuma tana daga cikin mafi amfanin tambayoyi. Kuma a kowane zamani aka yi irin wannan tambayar, lallai ta kai tambaya.
Domin tun da Annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zamo muna wajibi mu san waɗannan ƙungiyoyin da abin da suke karantarwa domin mu nisance su, domin koyaushe sukan fito da dabarbari wanda za su yi ƙoƙari su jaye mu, su raba mu da addinin mu, mu koma zuwa ga waɗannan aƙidun na ɓata. To idan ka san su ciki da waje, ciki da bai, ka san su sosai, da an zo maka da aƙida, ana zuwa da ita za ka fahimci ga inda aka nufa. Da haka sai ka ce wannan ba shi ne abin da Annabi ya rayu a kai ba, kuma wannan ba shi ne abin da sahabbai suka rayu a kai ba. Wato asalin aƙidun daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72. Ya ce sataftariqu ummati, ita kuma al'ummata za ta rarrabu ta kai zuwa kashi nawa? Annabi ya ce zuwa kashi 73. Wata ruwa ya ce dukkaninsu cikin wuta za su je illa ɗaya daga ciki, illa ɗaya. Dukkaninsu cikin wuta za su je illa ɗaya. Wannan ɗaya ya ce ma ana alaihi wa ashabi, su ne waɗanda suke kan abin da ni nake a kan shi, ni da sahabbaina. Don haka da duk addinin ka ya saba ma addinin da Annabi ke yi, wanda sahabbai ke yi, to ka tabbatar da cewa ka ɗauki wata hanya ce ta ɓata daga cikin waɗannan hanyoyin 73. To bayan wucewar Annabi kaɗan, sai waɗannan hanyoyin 73 ɗin nan sai suka fara bayyanuwa. Aka samu ƙungiyoyi daban-daban na ɓata, suka zo da aƙidodi daban-daban da maganganu daban-daban, wanda jillu na waɗannan duka Yahudawa ne suke ƙoƙarin su gurɓata addinin Musulunci, saboda sun gurɓata addinin Kiristiyaniti, sun shiga cikin addinin sun yi ɗaiɗaiɗai da shi, sai da suka tabbatar da Kirista shiririta kawai yake yi, ba addini ne yake yi ba, sa'annan suka rabu da shi. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, kuma labarin zuwan shi ya zo musu, kuma yana cikin littattafansu sun karanta, sun tabbatar da cewa annabin Allah ne, sun san shi, sun san siffofi ne kamar yadda suka san 'ya'yan da suka haifa. To amma tun da ba cikin ƙabilarsu ta Yahudawa ya fito ba, ba cikin danginsu ya fito ba, ba shirye suke da su yi biyayya gare shi ba. Bisa ga wannan ƙa'idar suka ɗauki tafarki na saba ma Annabi. To wannan tafarkin nasu na saba ma Annabi ba yadda za su yi face su gurɓata addinin na Musulunci ya yamutse. To nan na aka samu misali Abdullahi bin Saba al-Yahudi ya fito da aƙida ta kakkasa sahabbai, ya fitar ya ce waɗannan ahalul baiti ne, waɗannan masu goyon bayan ahalul baiti ne, sannan waɗannan sun yaƙi Ali, waɗannan sun yi. Ya fito da aƙida ta zagin sahabbai, saboda waɗannan sahabban su ne sila tsakaninmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In an rosa su, to ba mu da wani tsani wanda zai ɗauka mu ya kai mu zuwa ga Annabi. To bisa ga wannan ƙa'idar suka fito da zagi Annabi. Kuma wannan Abdullahi ɗan Saba ya samu mabiya da yawa, aka samu gauga'u da yawa sun bi shi. To da abi ne ya girma, sai ma ya fito da wata ƙungiya, ya fito da wata da'awa cewa Ali ma ya wuce yanzu a ce wai shi ne wasiyin manzon Allah. Shi manzon Allah ya ce ya ga a'a, Ali ya wuce har manzon Allah, Ali ma Allah ne. Imamu Ali ya ce falan ma ra'aitu amran amran munkaran, lokacin da ga al'amari al'amari mai muni, mutane sun zo sun ce min ni ya Allah, sun ce ya Ali anta huwa, kai ashi. Ya ce man, sun ka ce Allahu. Ya ce ojishtu nari, sai na hura wutata, wada auto kambara, Sai na kira bawa na Kambar, na ce duk wanda bai daina cewa ni Allah ba, a ɗauke shi a jefa shi cikin wutan nan. Ali ya kama ƙunarsu, sai da wani sahabi ya ba shi shawarar cewa ba ƙuna ake yi ba, ai ba mai azaba da wuta in ba Allah ba, don haka ya daina. Su kuwa nasu ɓangaren, lokacin da yake musu azaba da yana ƙone su da wuta yana kashe su, sai suka ce to ai ba mu ma san kai Allah ba, ba mu da sani ba sai yanzu, saboda ba mai azaba da wuta illa rabbun nari, face ubangijin wuta, kuma gashi kana yi. To daga nan ƙarƙashin su suka yi ta rassa, suka yi ta rassa, suka yi branches. Cikin su ne aka samu waɗanda suka buɗe baki suka ce kai, Allah ma biyar ne: Ali Allah, Fatima Allah, Alhassan Allah, Husaini Allah, Annabi Allah. Sun ka ce Allah Allah ba shi na shidda ba. Sun ka ce to wanda ya ƙaru bisa shine Fatima, ita ana saɓani shi ana Allah mace ko ba a yi. In ana Allah mace to ita ta shidda, in ko ba a yi to biyar ne. Haka suka tafi. Aka samu waɗanda suka ce kayan annabi ma sai an ƙuna ya cikin wuta, annabi ma kafiri ne. Wasu suka ce a'a, bai kafirta duka ba, ya dai laifuffuka waɗanda ya cancanci a mai azaba da wuta. Da haka suka ce inna farjan nabi allazi jama'a bihil Aisha wa Hafsa la budda an tamassahu nar, cewa farja annabi saboda ya aure Aisha ya aure Hafsa, Aisha ɗiya Abubakar ce a Siddiqul Akbar, Hafsa kuma ɗiya Umar Alfaruk ce. To waɗannan biyu su ne mafi girman maƙiyansu. To me yasa manzo Allah ya aure ɗiyan waɗannan? To saboda haka sai an kama annabi an riƙa shi an tsayar da shi bakin wuta, sai a ja farji annabi ya tsawo a sa ya cikin wuta. Idan an sa ya cikin wuta a ƙona shi, liyu tsahara, domin a tsalkake shi an watsa il kuffari, daga saduwa da kafirai. To aka samu ga sunan waɗanda cikinsu aka samu mujassimun, waɗanda sun ce Allah ma mutum ne, yana zufa, yana majina, yana menene, duka abin da mutane ke yi an same su cikinsu. So suna daga cikin firak na farko. Aka samu su ma kansu suka zo suka ɗauki wani aƙida ta kuma wani firak na biyu wanda ake kira ƙadariya, waɗanda ba su yarda da ƙaddara ba, ba Allah ke ƙaddarta abubuwa ba. Don haka nan ne su masu rafida suka saci aƙida ta cewa akwai aƙida ta ba da, Allah bai sa abin da zai faru gobe ba sai in ya faru, da kai da shi kuke kada kai na ku ga abin na faruwa. Shi inda ya fika yana iya ganin inda kake da inda kuma baka nan. Yana iya ganin abin da ke faruwa Abuja, ya ga wanda ke faruwa Kano, ya ga mai faruwa Sokoto, ya ga mai faruwa Saudiya, ya ga mai faruwa China, America da ko ina lokaci guda. Kai kuma kana ganin abin da ke faruwa ne inda kake ko? Don haka yanzu abin da ke faruwa a cikin masallacin nan ga tasu aƙidar yanzu yana faruwa, kai kana gani, sannan Allah shi ma yake ganin abin, bai san zai faru ba, tare kuke sani yana faruwa. To nan da aka samu aƙidar murji'awa, waɗannan murji'awan da kake tambaya a kansu suka zo da mummunar aƙida cewa ai alma'asiya, saɓon Allah, la ya durru, la ta durru, ba ta cutarwa ma'al imani, tare da imani. Saɓon Allah bai cutarwa tare da imani. Bi ma'ana in dai ka yi kalmar shahada ka ce ka yi imani, je ka yi shagiya, je ka yi zina, je ka yi ciriba, je ka yi duk abin da za ka yi, ranar tashin kiyama za ka shiga aljanna kamar yadda za ka shiga ƙofar sabuwar kasuwa, ba mai tare ka ko? Su ne suke ɗauka guntun hadisi annabi su yadda guntu, su ɗauki ɓangaren hadisi su watsar da ɓangare. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum ko? Allah bai dubi zuwa ga surorinku, wala ila ajsadikum, haka ma bai dubi zuwa ga jikunkunanku, walakin yanzuru ila qulubikum, sai dai na dubi zuwa ga zukatanku. Sai su yi shiru nan. Don haka duk aikin da za ka yi Allah bai dibi, zuciya ɗaya Allah ke kallo.
Wanda Annabi ba haka ya faɗi ba, sai da Annabi ya cika maganar, ya ce wa a'malikum, da ayyukanku. Ba zuciya da Allah ke dibi ba. To wannan aqida ta Murji'a tana na so ta shigo har cikin mu, sai ka ji ya ce baka ai imani cikin zuciya yake. A'a, imani akwai shi cikin zuciya, akwai cikin aiki. An fahimci wannan? To kuma irin waɗannan Murji'awa suna cikin aƙidun uku waɗanda ƙasashen Europe da ƙasashen America da sauran ƙasashen kafaran duniya suka zaɓa, suka ce suna so su yi dominating ɗin Muslim world, duniyar musulmi, a ƙarfafa waɗannan, a ba su kuɗi, a ba su komai. Don haka idan ka je ƙasashen Larabawa da dama, za ka ga Murji'awa waɗanda za ka ga mace tana zinace-zinacen ta, in kai mata magana ta ce imani cikin zuciya yake. Ka ga mutum na shan giya, ya ce ma imani cikin zuciya yake. Zo mai sallah, ya ce shi yanzu bai fara sallah ba ma gaba ɗaya. In kai mai magana don ya ce to ai sallah ba ita ce imani cikin zuciya yake. Kai ka je kai ta wahala kanka ga sallah, wannan falala ɗaya ce kake neman ƙari, ƙarin falala ne kawai kake son ka ƙara samu da kusanci ga Allah. Amma don ka aikata saɓo, saɓo bai cutarwa in kai imani, za ka shiga aljanna sagada, za ka wuce aljanna direct. To wannan aƙida tana nan tana ta yaɗuwa, tana tana so, tana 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 so. An fahimta? Ba ga ta nan ba. Wannan aƙida ita ce take shiga cikin har 'yan ƙwallo. Ka ji ya aje azumi saboda ƙwallo, ko bai ma azumin saboda ƙwallo. Wani ma musulmi cikin 'yan ƙwallon da aka mai tambaya cewa ya ko sallah ma shi dai gaskiya bai yi. Wani da aka musulmi biyu ne wa 'yan ƙwallo aka kama da zina, wai yariyar da sun kai zina da ita wai is not under age. Wasu hujjarsu is not under age, ai ta kai 18, shikenan hujja ta cika, da ta kai 18 ta halatta ai zina da ita, Allah bai kama ka da laifi in ka zina da ita. In ba ta kai 18 ba ne sannan ne za a yi maka hukunci, shi ma hukunci na duniya ba na lahira ba. So ku kalli irin waɗannan dai ga sunan akwai su, aƙidan Murji'awa kenan. To in baka cikin Murji'awa, dole ka shiga cikin Khawarij, dole ka shiga cikin Khawarij. Khawarij su kuma su ne masu ɗaukan makami suna yaƙar mutane, suna kisan mutane da sunan jihadi da musulunci. An gane? Za ka gansu da makamai suna kiran jihadi, suna jawo ayoyin jihadi, suna musu fassara irin tasu, suna ƙoƙari suna ja hankulan hadde musamman samari su jefa su cikin harkokin jihadi. Wani lokaci a ba su ƙwayoyi su sha su fita hankalin kawunansu domin a tura su su yi suicide bombing da sauransu. Su ne Khawarij. Su kuma Khawarij ko saɓon Allah kake yi za ka dawoma cikin wuta. Kun san ga ƙa'ida ta sunna, idan kana saɓon Allah kai musulmi ne, aikin da kake yi saɓon Allah ne kake yi, an gane? Baka yarda kabbar musulunci ba. To idan ka je yinin kiyama, in Allah ya kai ka wuta, to baka dawoma cikin wuta, kafirai ɗaya za su dawoma cikin wuta. Za ka zauna wata mudda cikin wutar, sai a fitar da kai ta hanyar ceto a kai ka aljanna. An gane? Amma wanda ya mutu da la ilaha illallah musulmi ba zai dawoma cikin wuta ba. Sai dai na ga yana girgizar kai, wannan ba garanti ba ne ko? Wutar ko ka gane ta bala'i ne, ka gane ta balle a saka ciki, kama kanka. Ana iya saka a ce to an ɗiban maka shekara 10 na lahira, duk yini guda kuma shekara 50,000 na duniya. Sai ka lissafa shekaru nawa za ka yi, ƙila sai ka yi shekarun duniya cikin wuta. Azabar wuta ta sakan ɗaya ta fi duk azabar duniya tun zamanin Annabi Adam har duniya ta ƙare. Don haka kada ka yi burin shiga wuta, babu alkhairi a ciki, babu alkhairi a ciki. An fahimci wannan? Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu kuma ya tsare mu daga share wuta. To wannan kenan. Abu na gaba kuma wanda ya kamata a sani ita ce aƙida ta Mu'tazila. Ita kuma wannan aƙidar ta Mu'tazila wata ɓatatta aƙida ce wadda da hatta ma ɓace.
Amma ana ƙoƙarin zafafar da ita ne, kuma Yahudawa suna nan suna ba ta ƙarfi. So ita wannan aƙidar amfani aikinta za ta zo ne ta rarrusa wasu abubuwa da musulunci ya tabbatar da dama, irin ta ce ta su Joseph Schacht ɗin da nake ta magana, su Margoliouth, ƙaryata hadisa annabi, ƙaryata wasu ayoyi, ƙaryata menene, sarrafar da ma'anar wasu ayoyi a kai su wani guri, ga sunan dai. So waɗannan aƙido da uku dole sai ka shiga guda, kuma duk musulmi suka koma bisa waɗannan aƙido da uku gabaki ɗaya sun halaka. To ba mamaki ila sai zamanin nan da ba a ko aiki hajji ko la taqumu sa'atu hatta la yuhajja bil baiti, ila ba mamaki sai an cimma irin wannan lokacin, mutanen da ga birbishin ire-iren su na duniya za ta tashi, lokacin da ba a faɗin suna Allah a doron ƙasa, lokacin da addinin musulunci ya tafi ba shi, ƙur'ani ya tafi ya tafi, dukkan wasu abubuwa na addinin musulunci sun tafi, an rusa ɗakin Ka'aba babu shi, bala'i ya sauko ma duniya na safe daban, na rana daban, na dare daban. Lokacin da mutum ke biyuwa ga makabarta ya faɗi ya birkiɗa cikin ta yana faɗin ya laita ni kuntu makana sahibi hazal qabri, ko ba mamaki wannan lokacin ne. An fahimci wannan? Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. So akwai dai sauran aƙidodi irin su mu'tazila, irin su jahamiyya, irin su menene, ga sunan, kuma annabi bai manta da su baya magana a kansu. Misali ƙadariya, annabi ya ce alƙadariya, ya ce kilabun nari, su ne a karnuka ko cikin wuta, Allah zai mayar da su karnai. Suna cewa Allah bai san kaddara ba, ba kuma Allah ke kaddarta ma bawa ba, kuma da logic suke amfani. To idan Allah ya kaddarta ma ka saba mai, to me yasa zai saka wuta? Kaza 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 su yi. An fahimci wannan? Ya yi magana akan khawarij, ya yi kakkausa suka gare su, ta haƙiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a siyamihim wa qira'atakum ma'a qira'atihim, amma ya kharujuna min al-islam, sun ma fita cikin musulunci gaba ɗaya. Annabi ya ce gashi sun iya sallah, sun iya azumi, sun iya komi, sun iya karatun Qur'ani, amma ba su cikin musulunci. An gane? Akwai aƙida ta nasiba waɗanda suke zage ahlul baiti, su kuma ahlul baiti abba su so iyalan annabi ne suka tsone masa ido. Kaji lalaci kai, babu wanda ya tsone, babu iyalan da suka tsone maka ido, iyalan Fir'auna ba su tsone maka ido ba, na annabi su ne ba kaso, su kake zagi. Rafida masu zagin sahabbai gaba ɗaya, annabi ya yi magana a kansu, ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Ba da su annabi yake ba? Allahu Allahu fi ashabi la tattakhizuhum gardan min ba'di. Yace ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah game da sha'anin sahabbaina. Annabi na fuka gama mu da Allah kuma kace ba kai. Yace to kada ku riƙe su karan bara a bayana, bi ma'ana kada ku riƙe su matsayin target a bayana. Duk wanda ya ɗauko harbi gare su yake yi, su yake ɗauka sai ya kama harbiyawa, kamar yadda waɗannan suke yi. Kaga sun yi seti su harbi Mu'awiya ibn Abi Sufyana, suka zagi mahaifiyar shi Hindu, suka zagi mahaifin shi Abu Sufyana. Bai isa ba suka dawo suka zagi Amr ibn al-As. Bai isa ba suka dawo ga Anas bin Malik. Bai isa ba aka zagi Abu Sa'id al-Khudri. Bai isa ba aka zagi Abu Bakrata. Bai isa ba aka zagi Muawiya, mun faɗi Muawiya ko? Jabir bin Samura, aka zagi Al-Mughira bin Shu'ba. Ga sauran sahabban ɗauka ake fa a hankali a hankali. Bancin an yi ruwan aradu akan Uthman ibn Affan, an nuna ma duk da Qur'anin da Usman ya san an ka rubuta magudi yayi ciki ne. So akwai ire-iren waɗannan, sai an yi hankali. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga waɗannan miyagun hanyoyin. Allah ya shiryar da mu.
Ina roƙon Allah, jihar Sokoto da ma jihohinmu na Najeriya, ya Allah ka shiryar da mu ga baki ɗayanmu, kada ka kama ɗayanmu da wata mummuna aƙida. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, ka gafarta mu iyayenmu da kakanninmu, ka samu waye gari a cikin aljanna da iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu da kowa, ga mu cikin aljanna, har dai jiha ta Sokoto ko? Wani zai ce na cika son kai, eh, amma duk so duk so ne ko? Son kai yafi. An gane? To sai ci gaba da tafsirinmu. Za mu tashi ne kan aya ta 167, sai mu game da aya ta 168 da ta 69 ma gabaki ɗaya. Wa qala allazina taba'u, mun karanta ta ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
To Allah maɗaukakin sarki yake ba da labarin yadda al'amari zai kaya tsakanin waɗanda suka kafirce ma Allah, suka ja tawaga mai yawa ta mutane tare da su. To a wannan yinin za a yi la'anceceniya kamar yadda muka karanta ko? To bayan an gama la'anceceniya, su ƙananan waɗanda an kaɓatar aka ɗora su bisa ga fahimta ta ɓata, fahimta ta shiga wuta. An gane? Bayan sun la'anci manyan su, to wa ƙalar lazina taba'u, su ɗin talakawan su ƙananan waɗanda aka ɓatar za su ci, lau anna lana karratan, da dai a ce muna da dama ta biyu. An gane? Muna da wata dama a maishe mu duniya. Alkarra arruju'u ila shay'i, dawo ma abu. To da abin a ce muna da dama ta dawowa, wal muradu huna arruju'u ila dunya ko? Abin da ake nufi nan dawowa zuwa ga duniya. Da muna da dama muka dawo duniya, to da mun rama. An gane wannan? Da muna da dama mun ka dawo duniya, da mun rama. Wasu malamai suka ce ai suna nufin in mun samu wannan damat mu dawo duniya, fa na tabarra'u minhum, mu ma mu barra daga gare su, fi duniya, a rayuwar duniya, iza raja'ana, idan muka koma ko? Suna nufin in sun dawo duniya su ma su barra ga waɗannan gumaguman nasu, uwayen gidan nasu, kama tabarra'u minna huna, kamar yadda suka barra gare mu a nan, fil akhirati, wato a rayuwa ta lahira. Sai dai anna lahum zalika, wannan ba zai yi gare su ba ko? Inda ma haka na yiwa, to ba ta yiwa. Alƙawalin Allah ya riga ya cika, wanda duk aka je lahira ba a dawowa da shi duniya. Ko ka taba ganin an je lahira a ce a dawo? Wanda duk ya je lahira bai dawowa. Ai duk da waɗanda aka dawo da su duniya barzahu suka je ko? An gane? Kamar Amr bin Kharija yake ko? Wanda yana cikin littafin Tarihul Kabir na Imamul Bukhari, mutumin da ya mutu, bayan mutuwa ta yi an ɗauka gawa ta an aji, sai gashi ya sake buɗe ido. Mai tsaron gawa wanda an riƙe da gawar ana jiran mutane su taru a zo a yi sallah, ya dafa gaba ya ce, shin dogon suma an ba'adal mautu ko bayan mutuwa? Ya ce bal ba'adal mautu, bayan mutuwa dai. Ya ce ni wallahi na mutu har Allah ya gwada min annabi. Ya ce to ina horonku. Ya ce wallahi Abubakar mutumin kirki ne, ashe ku riƙe Umar mutumin kirki ne. Ya ce kuma ku riƙe khalifan ku don lokacin sai da na Usman ne. Ya ce Usman sannan ya koma. An fahimci wannan?
So akwai waɗanda suka mutu suka dawo, na taɓa ba da ƙisoshinsu ko? So kun ga sun je barzakhu sun dawo ne. To amma an kai lahira a dawo, a'a, babu wannan labari. To sai su ce ina ma a ce suna da damar su dawo duniya, babban malaminsu wanda suke ba kariya a duniya su zo su bara gare shi su tsine mai albarka cikin duniya, sa'annan sai a koma lahira ya zan su ma su rama. Amma in za su rama ba a lahira ba, su rama a duniya don ya fi zafi, tunda su a lahira an ka bara gare su ko? To su ma a su kuma so suka su yi opposite, sai su bara a duniya. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. Kun ga lahira ne, manyan gimagiman za su bara ga ƴan ƙananan su. To su kuma in sun dawo duniya sun rama zai fi zafi. An gane? Saboda in lahira suka rama lahira duk da wuta za a kai su. An fahimci wannan? To shi na sun ka ce da muna da damar mu komo duniya fa na tabarra'a minhum, mu barra gare su, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka barranta gare mu yanzu. Ina ma a ce muna da wannan damar. Sai aka ce anna lahum zalika, ina wannan bayyuwa gare su har abada. Allah ce to kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, kamar haka Allah yake gwada musu ayyukansu suna matsayin nadama da hasara gare su. Duk aikin da suka aikata Allah zai sa a taro shi. Wa qadimna
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
A wannan yinin za a tara duk aikin da suka aikata na alkhairi, sai Allah ya ce a niƙe aikin. In an niƙe shi sai a maishe shi ƙura abin sheƙewa, shikenan ya bi iska. Sai su fara cizon yatsa, yana kai co ya wailata laitani, ya kai cona lam attakis fulanan kalila, inda ma bari kiwa ne ya zama shi an maji daɗi na ba, shi an masoyi na ba. Malam wani da na riƙa shi na ya sani na yi ta zagin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, na yi ta zagin su Umar al-Faruq, na yi ta abubuwan da nake yi. To yanzu kuma gashi abin da ya faru gare ni, ina ma a ce ban bi wannan malamin nawa ba. Laqad adallani an zikri ba'da iz ja'ani, tabbas wannan malamin ya batar da ni daga ambaton Allah bayan ambaton ya zo mini. Shi dai da ma shi dan na gefe, wa kana shaytanu lil insani khazula, shi dan ya kasance mai wulakantawa butulu ga dan adam a wannan yinin. Babu ruwa ne, bai sa ka don dole ka bi shi ba ko? To za a jefa su a cikin wuta. Idan an jefa su a cikin wuta suna ƙonuwa a cikin wuta. Wani babban tabi'i daga cikin malaman musulunci ya ce suna nan cikin wuta suna ta ƙonuwa, amma suna nan suna ta fata ila Allah ya tausaya musu a fitar da su. Hargowa ɗaya suka yi irin taban tausayi. Yau a yi musu irin wanga hadari, suna dibin ruwan sama sai a zo musu narkakkar darma. Gobe a yi musu wani hadari, suna dibi sai su ga macizai ne ake musu, ruwan macizai ne ake musu, ko macizan wuta. Macijin da in ya ci garwa shi ma ƙiba yake ƙarawa. Wani babban malamin musulunci ya ce akwai wasu waɗanda Allah ya halitta masu azaba, su kansu ma kan wuta ne, da wuta an kai kansu, ƙyanƙyashen garwa shi na kansu, kuma ba su ji ba su gani, ba su ji balle su ji kukanka ka ba su tausayi, ba su gani balle su ga irin yanayin da kake su ba, a'a babu tausayi. Za su ta aikata ma abin da Allah ya hore su da su aikata. Don haka 'yan wuta ba za su gushe ba, suna ta buri suna ta kwaɗayi na alkhuruja, hita daga cikin wuta, hatta nazalat, har sai da wannan ayat ta sake Allah maɗaukakin sarki wa mahum bi kharijina minan nar. A wannan yinin za a karanta wagga ayar a ce wa mahum, ɗan wuta na wuta sai a ce musu wa mahum bi kharijina minan nar, a ce musu wallahi ba su zamo masu fita daga cikin wuta ba. To a wannan yinin wuta za ta ɗauki wani kuka, ‘yan wuta za su shiga tashin hankali kamar gidan da aka yi mutuwa. Dama cikin kukan suke.
To za su shiga cikin wani alhini kamar gidan da aka ce kila mutum huɗu ko biyar gidan sun mutu. A ce uwa ta mutu, uba ya mutu, babban yayansu ya mutu, babban yayansu ta mutu, ɗan autansu ya mutu. Gidan na a ce lokaci guda duk sun mutu. Ya mutanen gidan za su kuka? Ya mutanen za su? To haka 'yan wuta za su shiga cikin wani tashi hankali. A ce musu babu labarin fita cikin wuta. Kai don a yi musu baƙin ciki, ransu ya ƙara ɓaci, akwai ma abin da za a aikata musu. Allah Maɗaukakin sarki zai sa a suranta mutuwa surar rago, sai a kawo ta wani guri wanda yake tsakanin wuta da aljanna, sai a aje, a kira ya kuyan aljanna, ya kuyan wuta, sai a kama mutuwa, sai a kasuwa, sai a yanke, a faɗa mai yan aljanna an yanke mutuwa. Don haka za a dawoma cikin ni'ima. To za su ji daɗin da ba su taɓa ji ba. Don haka za a ɗauki celebration cikin aljanna. Su kuma 'yan wuta suna can cikin wuta, sai a faɗa musu an yanke mutuwa, ba a mutuwa, domin su burin ma suke su mutu. Yau ga inda ɗan adam ya gwammace ma mutuwa bisa ga rayuwa. Sai a ce musu a babu labarin mutuwa, kuma ku ba masu fita kuke daga cikin wannan wutar ba. Hadisin ma hadisi ne muttafaqun alaihi, yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 6548, Sahihu Muslim hadisi na 2850, a cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-Sabiru fil Mihna, hadisi na 5993. Hadisi ne ingantacce. To daga wannan lokacin daɗa ƙarya ta ƙare, ana can cikin wuta azaba har abada, babu batun fita daga wutar har abada, khalidina fiha abada. Wani daga cikin malamai ya ce wannan ayar tana karantar da cewa ashe wuta ba ta da ƙarshe. Akwai malaman da suka yi kuskure suka ce a'a, wuta tana da ƙarshe, za ta rayu ta kai wani lokaci sai Allah ya shafe. A'a, Allah ya ce khalidina fiha abada. Yana cikin Tafsirus Samin, juz'i na farko, shafi na 398, yana cewa daga cikin abin da ayan nan ke karantarwa, annal mushrikina, cewa mushrikai, mukhalladuna fin nar, za a daumar da su a cikin wuta. Shi musulmi za a fitar da shi. La yukhrajuna minha, ba a fitar da su a cikin wannan wutar, liqaulihi ta'ala, saboda zance Allah madaukakin sarki, wa ma hum bi kharijina minan nari, su ba su zamo masu fita daga wannan wutar ba, an shiga ne shiga ta har abada. Ya Allah maɗaukin sarki, ka tsare mu daga azabar wuta. Iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah maɗaukakin sarki sai waiwayar da kira zuwa ga mutane ga baki ɗaya, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci daga abin da yake bisa doron ƙasa. Fil ardi ai alal ardi, an gane abin da yake akan doron ƙasa, halalan tayyiban, alhalin kasancewar yana halal gare ku kuma tsalkakakke, daɗaɗa, Allah ya tsalkake muku shi. Daga nan ne malamai suka riƙi wani asali daga cikin asulla na usulul fiqh, cewa asali ga duk abin da ka gani a doron ƙasa halal ne, sai fa idan nassi ya zo ya nuni abu ya ce abu kaza haramun ne. Idan nassi ya zo ya haramta abu, sai ka ce wannan abin haram ne.
Amma idan babu nassin da ya haramta shi, to wannan abin za ka bar shi a matsayin shi na halal. Wannan yasa sahabbai lokacin yaƙin Khaibar, da suka je bayan garin Khaibar suna ji yunwa, sai suka hango jakuna. To ga asali duk abin da ka gani ka ci, sai in shari'a ta ce haram ne. To a lokacin su ba ce musu haram ba ne, sai suka kama jakuna kawai suka yayyanka. Nan da na aka aza tukane cikin dare, sai annabi ya diba duk inda ya gani ya ga wuta ce aka hasa, ga yana ana ta dahe dahe, ana ta dafe dafe abinci. Annabi ya ce, ma hazihin niran, waɗancan wuta ya ce na mine ne? Ya zo ka ce, ya Rasulullahi, ala lahamin, ai an hura wutacen nan ne don dafa nama. Ya Rasulullahi, akwai shagali cikin wannan daren yau. Annabi ya ce, ayi lahamin, wani irin nama ne? Suka ce mishi, luhumul humuril ahaliya, luhumul humuril ahaliya, naman jakunan gida ne. Sai annabi ya ce, ku zubar da wannan naman, haramun ne, ku zubar da shi, fa innahu rijsun, qazamta ne. Yace kuma tukanen ma da kuke da huwa naman ku, ku fafface tukanen. Kuma tukanen laka ne ko? Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, muna roƙon rangwame, mu dai zub da naman mu wanke tukanen mu aje tukanen. Annabi ya ce, ai muku haka nan, ku aje tukanen. Kun ga lokacin ba su san haramun ba ne ko? Don haka duk abin da shari'a bata ce haramun ba ne, menene matsayin shi? Matsayin shi shine halal ko? Shi yasa malaman usulul fiqh suka ce, wal aslu fil ashiya'i ibahatun wa tahara. Wal aslu fil ashiya'i, asali cikin abubuwa, duk abin da ka gani na abinci ko na mu'amala, al ibahatu shine halacci, wa tahara da kuma tsalki. Don haka duk abin da ka gani mai tsalki ne, kuma in ana cin shi halal ne ka ci. An gane? Amma fa man za'ama najasata aini, wanda duk ya riya cewa wani abu najasa ne, fa man za'ama najasata ainin ma, kowane irin abu ne kace najasa ne, mutum ya riya cewa najasa ne, ya ce haram ne, ba a ci ne, to fa alaihi bid dalili, to zo da dalili. Yanzu ta rage gare shi ya zo da dalili. In ya zo da dalili shikenan. Fa inna hada bihi fa zalika, in ya zo da dalilin haka ne, haram ne. Wa in ajaza anhu, in ko ya kasa zuwa da dalili, aw jaa bima la taqumu bihi hujja, ko kuma ya zo da abin da hujja ba ta tsayuwa da shi, to fal wajibu alaina al wuqufu ala ma yaqtadihi al aslu wal bara'a. Abin da yake wajibi gare mu, mu tsaya akan asali. An gane? Don haka duk abin da ka gani halal ne. In ka je Cana kaga suna cin wani abu mai kama da fare-fare, mai kama da mi, mai lamniya-lamniya, duk kama ci kai ma, ba zai zama haramun gare ka ba sai an kawo nassin cewa wannan abin haramun ne. Dabbobin da kuma nassi ya zo da haramcin su 'yan kalilan ne ko? Dabbobin ba su da yawa. Dabbobin da nassi ya zo ce haram ne a ci naman su 'yan kalilan ne, ba yawa gare su ba. Akwai waɗanda shari'a ta game, kamar aljallala, dabbobi masu cin ƙazamta. Kaga irin su alade da sun shigo ko? Akwai irin su ungulu, kolo, wannan ai ƙazamta suke ci ko? Akwai ɓera da ke cin ƙazamta, ko ba haka yake ba? Ko burgu wanda ke zuwa ya ci nama cikin kabari, an gane? Shi ma kai ne ai kaga haram ne a ci shi. Kaji waɗanda suke zuwa su sha ruwan kwata, yana cikin al-musannaf na Abdulrazzaq cewa su ma kansu ba haka dai aka kama su a yanke su ba, sai an aje su sun kwana 3, daga Abdullahi bin Umar, sai an aje su sun kwana 3, sa'an nan a yanka su a ci namansu. An gane wannan? So akwai dabbobi waɗanda suke da irin wannan siffar. Akwai dabbobi masu zaga, masu dagi ko? Irin su zaki haka da sauransu, masu waɗannan waɗanda suke cin, suna iya kashe mutum su canye da sauransu, su kare, su ma duk da ba a ci. An gane wannan? Sannan akwai dabbobi waɗanda ana cin namansu, ga sunan zai yawa, ga sunan ko ina kuna gani, zai yawa ana cin namansu.
Gabanin ka ce ba a cin naman dabba, sai ka kawo dalili. Haka ma wani abinci, gabanin ka ce ba a cin wannan abincin haram ne, sai ka kawo dalili. Wani ya iske ne ga wasu can kamar suna kamar kabilu, ne ce to babu kabilanci a musulunci, gyara maganarka. Wasu na cin wanga shinge, ne ce su ci abin su, halal ne. An gane? Halal ne, suna da damar su ci abinsu. Sannan dabbo da kwari, Annabi duk ya halatta su. Uhillal lana maitatani wa damani. Abdullahi da Umar ya ce an halatta muna motsai biyu da jinnai guda biyu ko? Ya ce fa ammal maitatani, amma su motsan guda biyu, ya ce fal jaradu wal hutu. Fal jaradu fari, ba fara yake nufi ita kadai ba, dangin fari, insect, ƙwari, in dai ba su da wata cutarwa wadda suke yi. Don haka in an bincika an ga kyankyaso bai cutarwa, sai a ma dambu kai ta ci. An gane? Babu hadisin da ya haramta shi. So dabbobi ga sunan da ƙwari, wa irin waɗannan ƙwarin halal ne a ci su. Za ka ga wasu ƙasashe suna ci ko? Ko ba a hana maka kai ka kyamace abin ka ƙi ci ba. Annabi ya kyamaci naman damo da aka kawo damo ya ce ni a afuhu, ina kyamashi saboda garinmu babu shi. Ɗan adam yana da irin wannan kyamar ta abin da babu garinsu, in ya ganshe zan bai so ko? An fahimci wannan? So ga sunan ƙwari, walhutu da kuma kifi. Kifi yana representing dabbobin ruwa waɗanda yake huwa tahuru ma'uhu, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Wata ruwaya walhillu maitatuhu, cewa musan waɗannan dabbobin halal ne. Dabbobin ruwa ana iya duka zaka in ka samu ka ci. Na yi wannan bayanin shekaran jiya, wani malami daga cikin malamai ce duk dai dabbar ruwa in dai cikin ruwa taka rayuwa, ba waje take rayuwa ba, ana cin wannan. In ka same ta ci, ya ce ko da ɗan ruwa ka gani mai kama da ɗan adam, ya ce kana iya ka kama ka buge ka canye. Sai dai a kiyaye kada wani ya shiga su cikin ruwa ka kame shi ka buge ko. Duka waɗannan dabbobin halal ne, ana iya cin su. An gane? Akwai dai bayanai da yawa da malamai suka yi. In an zo jan karatun hadisi haka daidai wannan hadisin ana faɗaɗa bayanin a yi tafi da waɗannan maganganun. To duka Allah Maɗaukakin sarki ya mallaka mana waɗannan. Da ya tashi kuma sai ya mallaka mana su, ya yi amfani da lamu tamlik. Yana a mujallar na 22 na littafin Majmu'atul Fatawa ya kawo wannan, ya ce ai an ba mu suna mun mallake su cewa namu na muna iya mu ci naman su, halal ne malak. Muna da shi a Suratul Bakara ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Kun ga nan Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana duk abin da yake bisa ban ƙasa Allah ya sanya shi ne rizqan lakum, arziki gare ku. In na ci ne ku ci, in na sha ne ku sha, in na ƙawa ne ku yi ƙawa, sai abin da shari'a ta zo ta haramta. A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a ko? Allah shi ya halittar muku abin da yake bisa doron ƙasa ga baki ɗaya. Komi da ka gani naku ne, kuma lakum wannan lamu tamlik ce, an mallaka muku, ku yi ta'ammali da su, ku ji daɗi da su. An fahimci wannan? To bisa ga wannan Malamai suka fassara wannan aya cewa kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, halal ne kuma tsalkakakke daɗaɗa gare ku ku ci. An gane? Sannan a nan aya tana nuna mana cewa ko mutum ya tsayu ga halal kenan ko? Domin akwai abubuwan da an ka haramta cewa kada mutum ya marmarin cin haram. Cin haram yana daga cikin abubuwan da ke kawo ci baya mafi girma ga ɗan adam. Kai ta roƙo Allah, Allah bai karɓa maka. Bala'i ya same ka, Allah bai tausan ka. Sannan cikin wuta gobe kiyama duk tsokar da ta tsiro da haram sai an ƙona ta ko? Kun ga haram ɗin nan da mun waye gari yau muna ta nema ido rufe. To abin da shari'a ke so kullum ka tsayi akan halal, kada jin daɗin duniya da ƙoƙarin tara shi ya ɗauki hankalinka. Mala'ika Jibril ya sauko an wa annabi gori, Allah ya aiko shi cewa ya Muhammad, Allah ya aiko ni zuwa gare ka, dutsen Uhud gaba ɗaya za a mai maka ya koma maka zinari. Idan aka ba mutum dutsen Uhud na zinari, duniya akwai wanda ya arziki ne? Kaga za a mai da manzon Allah ya kasance ya fi kowa dukiya duniya kenan ko? Don haka in annabi na so za a mai mishi haka nan. Annabi ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, abin da nake so yau in kwamban da abin da zan ci, gobe in kwana ina da abin da zan ci, jibi in je kasuwa in wahala in wahala in dawo ban samu ba. Don haka wannan ma kaga kana tashi faɗin abin da za ka ci ya buwaye ka, kamar ya buwaye ka, wallahi yana daga cikin rahamar Allah gare ka, sani ne baka yi ba. Don haka kada ka sa ma kanka yawan kwaɗayi da yawan son tara jin daɗin duniya. Da shi ne mafi alkhairi ga bawa, da annabi ya fi kowa dukiya. Amma sai a share kwanakin wata biyu gidan annabi ba a ɗora tukunya ba. Haka Ummul mu'minin Aisha ke ba da labari, tace turar da annabi ya dawo garin Madina ba mu taɓa jera kwanaki biyu jere da juna muna ƙoshi da gurasa ta sha'ir ba munzu qadimal Madina, tun sadda annabi ya dawo garin Madina. Don haka ka buɗe fridge ka ga juice juice, ka ga ga apple nan ga menene nan, ba shine hikima ba. Da shine hikima, da gidan Abubakar As-Siddiq al-Akbar kamata ya ga cewa ga suna abubuwan tattare, a gane su gidan Umar Al-Faruq, a gane su gidan Usman bin Affan, a gane su gidan Ali. Amma sai a kwana gidajen nan ba a samu abin da ma aka ci ba. Su halal suke neman su ci ko yaushe, in ma babu halal to a kwanda yunwa. Daga Qasim dan Muhammad dan Abubakar As-Siddiq al-Akbar, jika Abubakar kenan ko? Yace kana da Abi Bakarin rahimahullahu gulamun, wani bawa, wani saurayin ya kasance ga Abubakar As-Siddiq al-Akbar, ya atihi bi kasbihi kulla lailatin, kowane dare in ya je neman kuɗi yakan zo ma Abubakar da abin da ya samu. To gabanin Abubakar ya amsa, wa yas'aluhu min aina asabta, sai ya tambaye shi ina ka samu shi. Yanzu wani uba ne ke tambayar dan shi ina ka samu? Musamman in ma dan na bisa wata daula ta duniya, yana bisa wata kujera mai matsi ko? Ba a tambaya, wanda ma ya tambaya za a ce mahasadi ne, ai hasada yake yi, kaza kaza kaza. Fa ya ƙulu, sai ce asabtu min kaza, na samu wannan dukiyar ne daga abu kaza. To fa atahu zata lailatin, wata rana sai gashi wani dare ya zo ma Abubakar da kasbihi, da dukiyar da ya samu. Wa Abubakarin qad zalla sa'iman, shi kuma Abubakar yayi ne yana azumi. Fa nasiya an yas'alahu, sai Abubakar ya mance bai tambaye shi ina ya samu dukiyar ba. Fa wada'a yadahu, sai ya jefa hannu ne, fa akala, ya ci daga wannan abin da aka kawo mishi. Fa qala gulamu, sai wannan yaron shi kuma ya ci ma Abubakar, ya gwada Abubakar, ya ce ya Ababakarin, kunta tas'aluni kulla lailatin an kasbi, kowane dare kana tambaya ta game da sana'ata, ina na samu dukiya, idza ji'tuka, idan na zo maka, amma falam araka sa'altani anhu laila, Amma wannan dare ban ga ka tambaye ni ba. Ala ya ce fa akhbirni, to yanzu kan ka tuna mini, ba ni labari, min aina huwa, ina ka samu wannan dukiyar? Ala shi kuma sai ce takahantu liqaumin fil jahiliya, na yi bokanci ga wasu mutane a lokacin jahiliya. Kaga ya sihiri kenan ko? Falam yu'tuni ajri, ba su bani jingata ba, ba su bani ladata ba, hatta kana al har sai da wannan yinin ya zo suka tuna da ni, muka haɗu da su, sai suka ce to ga ladata nan ta bokanci. Da haka ya Ababakarin, abin nan da kacci ladar bokanci ce. Ce wa inna ma kana kaziba, gwada Abubakar ne yake fa, ƙarya ce fa yake yi, so yake ya Abubakar zai yi. Yana faɗin haka fa adkhala Abubakarin yadahu fi halqihi, Abubakar sai sanya hannun shi cikin makoshin shi, faja'ala ya taqayya'u, Abubakar ya je na ƙoƙarin ya jawo amai domin ya zubar da wannan abin da ya haɗe. Fa zahabal gulamu, shi kuma yaron sai tashi ya tafiya ta. Fa atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ma annabi, fa akhbarahu, yabba annabi labari ga yadda muka yi da Abubakar. Fa qala, ya ce ma manzo Allah, inni kazabtu, wallahi na yi ƙarya yau, kuma Abubakar ni maƙarya, kuma kaji kaje da labari yake. Fa dahikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi dariya, ya ce qala dahikan shadidan, dariya mai tsanani. Wa qala, ya ce inna Ababakarin yakrahu an yudkhila batnahu illa tayyiban. Yace wallahi Abubakar ai mutum ne wanda yake yana kyamar ya sa a cikin ciki ne wani abu in ba abu mai tsalki ba, sai dukiya ta halal. Haka ma Imamul Baihaqi ya zo da hadisi a Shu'abul Iman daga Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la an yaj'ala ahadukum fi fihi turaban, ɗayan ku ya cika ciki ne da turɗa, khairul lahu, ya fi alkhairi gare shi, min an yaj'ala fihi ma harrama Allah, da ya sanya mu ciki ne abin da Allah ya haramta. Ya cika cikin da turɗa, ya zauna ya samu kwano a cika mai shi da ƙasa, ya sa cokali na aunawa yana ci, ya fi alkhairi da ci abinci wanda yake na haram. La haula wala quwwata illa billah. Hadisi na ƙarshe da yake lokaci ya zo ko? Tun da zuwa na gwada mini lokacin. Daga Jundab ɗan Abdullah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man istata'a minkum Allah ya ja'ala fi batnihi, wanda duk ya samu dama a cikin ku na kada ya sa a cikin ciki ne illa tayyiban, face abu mai tsalki, to falyaf'ali, aikata. Fa inna awwala ma yantanu min al-insani batnuhu, farko abin da ke fara rubewa ai ga jikin ɗan adam menene? Ciki ne. Yace to kana zuwa ka sa ma cikin kai ya rube, tsutsa ta canye, gobe kiyama kuma ai ma azaba. Wancan hadisin na Abu Hurairah yana cikin Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi, hadisi na 5763. Wannan kuma shi ma yana cikin Shu'abul Iman, hadisi na 5350. Sannan yana cikin Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani, hadisi na 1662. Don haka mutum ya rene rayuwa ta da ci halal. Akwai na hadisi duk da yake da'ifi ne, sai na zo gobe insha Allah zan karanta shi, wanda Sa'ad ibn Abi Waqqas ke roƙo annabi cewa ya sanya shi cikin mujabud da'awa, mutanen da sun ɗaga hannu sun roƙa Allah ya karɓa. In akwai irin su da ya ce a koma hunturu Sakkwato yanzu za a koma Disamba, ai ta zubo muna sanyi muna azumi ko? To shi yake so ya koma. Annabi ya ce mai to in yana son ya koma haka nan, ya tabbatar da ya tsare abinci ne babu haram ciki, ya ci halal har iya rayuwa ta. Kuma ai Sa'adu ya zama cikin su ko? Insha Allah ta'ala in muna da rai da lafiya gobe, in Allah ya sa za mu muna da rabon gani, za mu dora daga nan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Akwai mutanen da suke neman a taya su da addu'o'i, suna da matsaloli daban-daban.
Don Allah sai a sanya su cikin addu'o'in an je buɗe baki da kuma lokacin hadde lokacin sallar tarawihi ko da nan abin nan cikin sujuda, sai a taimaka musu, suna da buƙatoci daban-daban. Haka ma a sa ƙasar mu ciki, muna cikin tashi hankali, ga yunwa, ga ciwo, ga matsaloli, ga kuma tashi hankali, babu kwanciyar hankali ko babu tsaro. Haka muna roƙon Allah ya kawo mana tsaro a cikin ƙasarmu, muna roƙon Allah ya kawo mana wadata, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah, muna roƙonka kada ka kama mu, kada ka riƙe mu da kurakuranmu, ka gafarta muna, ka sauƙaƙa muna irin wannan yanayin da muke ciki, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ba mu arziki mai amfani, ka ba mu arziki mai yalwa. Ya Allah ka tsare mu, ya Allah ka tsare mu, ya Allah ka tsare mu, ya Allah ka gafarta mu iyayenmu da kakanninmu, in mutuwar mu ta zo ko mu cika da imani. Mara lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, na gida da na asibiti. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.